Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa cikin wannan darasi inda za mu koyi yadda za mu yi renaming na columns, ma'ana how to rename a column. Okay, so let's assume like mun rubuta column, muna son mu sauya mashi suna. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi tagging na wannan database ɗin tamu. Okay. Sorry, JDA, then sai mu zo mu rubuta select. Okay, so sai mu rubuta sunan column ɗin. Okay, like let's say gender. Okay, maybe muna son mu yi renaming na wannan column ɗin na gender. Okay, so abin da za mu yi shine za mu rubuta use JDA select gender, sai mu sa as select gender as me. Let's say muna son mu bar ta a matsayin sex. Okay, as sex. Okay, so let's then from students. Okay, so wannan shine gashi nan. So let's run the code mu gani. Okay, so gashi kamar yadda kuke gani, gender ta koma sex. Ga nan mun yi renaming ɗin column ɗin. So kar ku manta, kun ga inda muka rubuta code ɗinmu, use JDA select gender as sex from students. So this is all for this lesson. Sai mu haɗu a darasi na gaba.